Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 111. Karo na farko da na gan shi sanye da manyan kaya a rayuwata. Kullum daga suit sai ƙananu kawai. Gira ya ɗan ɗage min da kashe ido ɗaya cike da salon nan nasa na isa da ƙasaita. Sai kuma ya min alamar wai na zo gare sa. Kafaɗa na maƙe masa da nufar Ummi na rungume. Hannu biyu ta riƙe ni ita ma tana murmushin da masa daƙuwa. Don kowa a wajen, kasancewar idanu na kanmu, ya ga abin da ya faru a tsakanin namu. Kansa ya ɗan rissunar da kai, hannu ya shafo wuyansa. Tuni kuwa waje ya fara ɗaukar ƙusƙus. Yayin da su Abba suka taso cike da farin cikin tarbar babban mutum irinsa, kuma sirikinsa. Yanda yake ƙoƙarin girmama iyayena sosai yake ƙara saka min ƙaunarsa da girmansa a zuciyata. Ni ma sai na ja su Ummi muka shiga cikin gidan da tuni har an kai musu labarin mijina da iyayensa ne suka zo. Shigowar su Ummi ya saka gidan ɗaukar tsit. Kowa na yaba sunan Ubangiji a ransa. Don duk wanda ya kalli Ummi ya ga cikakkiyar Baturiya a kayan Hausawa. A falon Mom Gwaggo Gudidi suka yi musu masauki. Babu wani alamar wulaƙanta kowa ga Ummi. Kowa ya zo cikin girmamawa da mutuntawa take gaishe sa. Kamar yadda su ma suke mata gaisuwa irin ta girmamawa. Cikin ƙanƙanin lokaci aka gama shirya musu abincin suna kala-kala. A falon Mom ɗin da ta fito ta gaishe su cikin dauriya da dakewa. Da alama dai mahaifiyarta ta kwakwafe ta, don kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci a susuce take. Bare ma ganin su Ummi ta sake firgicewa. Ba ta ma ida susucewa ba sai da Mash suka shigo shi da Hayat da Abba. Har cikin gidan a falon da muke na sashin nata. Daga can tsakar gida Abba ya bar bakin kowa buɗe. Don kai tsaye ya sanar musu wannan mijin Samra ne, wannan kuma Falak. A nan kuma tsabar neman magana irin na Yaya Awwab, Ummi ta bani babies na miƙa musu. Kawai ya haɗa da hannuna ya riƙe. Ya ƙi kuma saki. Dole na kai duƙunne gabansa hannayena da nashi tallabe da babies. Ya ɗaura saman cinyarsa a haka. Ni ko ina ta duƙunne a gabansa. Like na dafa gwiwoyinsa. Cikin ɗan iskan salon kallon nan nashi da ke kashe min jiki ya kallon fuskarsa da ɗan murmushi. Muryarsa very soft da kowa baya ji sai ni ya furta. Kamar a ce namu ne ko my help? Tamkar zan nutse don kunya. Don ni gani nake kowa na jin sa. Na marairaice masa fuska. Cikin magana ƙasa-ƙasa na ce, Yaya Awwab, su Umma fa da Ummi. Ka sakin min hannu na tashi please. Ɗagowa ya ɗan yi da alama shi ma dai ya shagala da mantawa da su ɗin. Fi ya ɗan kalla kowa sai kuma ya dawo da kallonsa kaina. Cikin sake mai da muryarsa low ya ce, Ya Rab, my tiger, dama ba mu kaɗai ba ne? Hararsa na ɗan yi. Sai kuma na yi ƙoƙarin janye hannayena don na ma fara gajiya da durƙusan. Ina samu na zare su na miƙe a wajen ba tare da na kalla kowa ba. Kamar munafuka sumsum na koma kusa da Mama Balki na zauna kaina a ƙasa. Har aka gaisa aka gama ban sake kallon kowa ba. Sai da Abba ya ce na zo na amshi yaran a hannunsa za su tashi. Sannan na miƙe don dole. Ko da na je sai ya bani ɗaya, wai na bari zai taya ni da ɗaya. Ya zan yi, dole na bi sa a yanda yake so muka fito a falon. Don na ƙara fahimtar yana matuƙar son yara. Kamar an saita sai ga su Fahad da mai hoto. Ai kawai tare mu suka yi mu tsaya a yi mana hoto a haka. Yau dai na ga ta kaina. Don dole na tsaya aka ɗaɗɗala mu babu ko kunyar taron mata da ke cike da gidan nan. Ga su Abba, Yaya Awwab ya rungume ni, ni da babies ɗin aka mana hoton nan. Ina samu wani ya amsa na nufi fecewa a wajen. Amman ya damƙe hannuna. Dole a haka muka fito har ƙofar gida. Sai da ya ga matasan unguwa da abokan Abba da ma magidantan sun zagaye motarsa. Sannan ya bar ni na koma ciki ba don ya so ba. Na ji daɗin hakan, don na fahimci take-takensa. So yake ya gudu da ni gida, wai hayaniya na min yawa ga bebinsa. Cikin gidan na koma aka ci gaba da hotuna.
Sai ga yara na shigowa da labarin wai mijin Samra da ƙanin su Hayatu na ta rabon kuɗi wa matasa da magidantan unguwa a ƙofar gida. Kamar wasa ana haka sai ga Hafiz da suka kira a waya shi ma ya shigo shi da Fahad. Suka fara wa matan cikin gidan rabo. Zo ka ga guɗa. Wasu ma kaina suka zo suna yin guɗar ana zuba min kirari. Kuɗi, kuɗi jama'a kuɗi, kuɗi daban ne. Ba dai zan ce komai ba. Na ba ma kowa damar ya auna a cikin ransa kawai. Suna kam dai alhamdulillahi, don ya yi matuƙar armashi fiye da zato da tsammani. Don daga ƙarshe dai su Mash ba su tafi ba sai da aka yi sallar magariba. Suka tafi tare a kan gobe insha Allahu za mu dawo a gaisa sosai. Idan Allah ya kai mu Yaya Musaddiƙ ya shigo sai mu shiga Gwarzo. Ba don na so ba na bi su muka tafi. Ni da shi a mota ɗaya, ina jikinsa ina ta faman fushi an hana ni kwana. Nan ko jikina har da su zazzaɓi, abin da na jima ban yi ba. Na san wannan hayaniyar ce. Washegari ɗan zazzaɓin da na tashi da shi ya sa na tashi a kasalance. Da ƙyar na iya taimakawa Falak da Ummi da Mama Balki muka yi breakfast. Duk da Yaya Hayat ya ce mu bari za a yi oda muka ƙi. Sai da muka kusa kammalawa sai kuma ga shi an kawo daga gidan Sheikh ma. To bai yi yawa ba, tun da dama akwai guard da securities ɗin gidan. Sai hakan ya sa abincin ma ya sake wadatar mu sosai. Sai da aka yi zaman ci wasu ma sun fara sannan mai gayya da aiki ya fito. Don barcin da ya hana mu yi jiya ya yi ramuwa da safen, bayan sun dawo daga jogin shi da su Hayatu. Da kayan barci ya fito jikinsa alamar ma ko wanka bai yi ba. Kujerar kusa da ni Fahad ya ja masa ya zauna. Ba tare da ya kalli kowa ba ya ce, "Ummi, Mama, good morning." Da kulawa suka amsa masa, yayin da mu ma muka shiga gaishe sa. A fakaice ya amsa mana sau ɗaya ya ɗauka tea ɗin gabana ya fara sha. Ummi ce ta yi magana tana kallon sa. "A'a Muhammad, ya za ka shanye mata tea? Ba ga shi za ta haɗa maka ba?" Cikin langaɓa kai da maraice murya ya ce, "Ummi, yunwa. Rabona da abinci fa tun jiya da dare." Kanta ya ɗan girgiza da faɗin, "Ai laifinka ne, a ce mutum ba zai ci abinci ba sai yunwa ta ci masa ciki ta cinye. Shi ya sa ga ka nan ko ɗan tumbin nan na matasa ba ka yi sai uban ƙirji kamar zaki. Ni olsa ma nake tsoratar maka." "Ummi, ai ta jima da kama shi fa." Cewar Hayat cikin damuwa. Hararar Hayat ɗin ya ɗan yi da ɗaukar teaspoon ya jefa masa, sai ko a saman kansa. Dafe wajen ya yi da faɗin, "Ummi, shi kenan ya fasa miki kan ɗa." Yanda Hayatun ya yi maganar da yanda Ummi ta yi ma Mash ɗin daƙuwa da jefa masa teaspoon ɗin ita ma ya caɓe, ya sa muka hau dariya. Sai da ya ɗan harare mu musamman su Fahad sannan muka gintse. Sai Ummi da Mama ke kayansu da su babu damar a hana su dai. Haka dai muka ci abincin cike da nishaɗi. Ya ƙi yarda na zuba masa wani, dole a filet ɗaya muka ci ni da shi. Duk da ba ma wani na kirki ya ci ba. Shi ne ya fara tashi wai ya ƙoshi. Duk lallaɓawar da Ummi ta yi masa sai ya marairaice wai a hakan ma ya yi overfeeding, cikinsa zai fashe. Ni tausayi ma ya fara ba ni. Na fara jin ya kamata likita ya duba shi ko hanjin nasa sun naɗe ne shin. Falo ya ɗan zauna har lokacin da muka fara kammalawa mu ma. Kafin ya tashi ya sake komawa bedroom ɗin namu. Mu ma ba mu zauna a falon ba, kowa ya tafi ɗakinsa domin kimtsawa. Don Yaya Hayat ya ce fita za mu yi mu dukanmu. Ke yanzu kina ganin wannan kukan zai fisshe ki Jalila? Tun fa jiya kike abu ɗaya, bayan na kwana 8 da suka wuce. A gabanki kuma likita ya sanar mana idan fa baki natsu ba za ki iya yanke jiki ki faɗi. Ƙarshe da paralysis. Hawayen da suka cika idon Mom ɗin ne suka sake sakowa a guje. Ba ta iya ta share ba. Sai magana da ta fara yi wa mahaifiyarta muryar tana sarƙewa. "Umma, yaya kike son na yi? Me ya rage min idan ba kukan ba? Ki duba fa ki gani komai neman ƙwacewa yake yi kamar a mafarki. Mun gagara samun mahaifar shegiyar yarinyar can 'yar ƙauye, amma ta zo ta addabe mu.
Tsabar munafurci mun rasa a ina tsohuwar can ta kai ta bizne. Muna ji muna gani mun ga samu mun ga rashi. Ba mu gama fita a wannan magagin ba sai ga wannan shegiyar yarinyar. Ki ga fa, ƙamshinta ma kawai abin firgitarwa ne a gare mu. Ki kalli las ɗin jikinta, wallahi irin na miliyoyin kuɗin nan ne. Sarƙarta ta diamond ne Umma. Diamond da muke ji a labari, don gara zinari kan zo hannayenmu ko da na ƙaramin kuɗi. Umma, handbag ɗinta da mayafi da takalman ƙafarta ba ƙananun kayan kuɗi ba ne. Ga ciki a jikinta, ki ga yadda yaron nan ke mata kamar ita kaɗai ce mace a duniya, ko kunyar uwarsa ba ya ji. Kai tsaye yake nuna mata kulawa da tattali. Ita ma uwar kuma ko a jikinta, ko irin ɗan kishin nan na uwar miji babu a tattare da ita. Ƙamshin turarenta kawai ka shaƙa ka san irin na manyan turaren nan ne da talaka sai dai ya ga hoton kwalayensu a net idan ya yi sacin. Umma, Baby da Biba na nema tanadi da fatan irin wannan rayuwar ba sakarar yarinyar nan da ko hasken kirki na fata ba ta da shi ba. Ina ganin Mansur ya fi ƙarfinta, ashe wanda ya take sa ya shanye ne zai maye gurbinsa. Umma, ta ya hankalina zai kwanta ni? Ko sanin inda tawa 'yar take ban yi ba ma. Ga Abbas na hannun 'yan sanda. Gaba ɗaya Imam bai damu da mu ba yanzu. Yanda yake rawar jiki a kan 'ya'yan nan da aka haifa masa sai ki ɗauka ba a taɓa yi masa haihuwa a gidan nan ba. Umma, wallahi ji nake kamar na kashe kaina na huta kawai da ganin wannan baƙin cikin. Wai waɗanda ke ƙasan ƙasan ƙafafuwana, na fi su da komai na rayuwa a da su ne suke kokawa da turjejeniyar hayewa can sama ƙololuwar ƙurewa. Suna shirya alamomin zubar da ni da mun ɗagawa. Kamar ni Jalila Ummi, ni ɗin nan dai Jalilarki. Kuka mai ƙarfi ya sake sarƙe ta. Kamo ta Umma ta yi jikinta ta rungume ita ma idanun nata cike da hawaye. Don abin da 'yar tata ta faɗa duk gaskiya ne. Ita kanta dauriya kawai take yi ta manya, amma jiya ko wani barcin kirki ba ta yi ba, saboda tunani da damuwa. Zuwan yarinyar nan Samra ba ƙaramin hargitsa musu lissafi ya yi ba. Ga lissafin Halime da ba su gama ba. Ganin wane ne ainihin Mash ɗin a zahiri yau ba hoto ba, da yadda ya dinga ɓarin kuɗi kamar ba neman su yake da wahala ba, ya sa komai ya ƙwace mata ma. Ga yarinyar da ciki ita ma. Idan ta haifi namiji fa shi kenan ta gama mallakar komai. Har zuwa yau da safe ta gagara komawa daidai yadda ya kamata. Washegari muka dawo gidan Abba. Tarba muka samu fiye da ta jiya. Don yau iya danginmu ne kawai sai na Anty Halima amaryar Abba da ke shirin tafiya gida. Don har suyar namansu sun kusa kammalawa. Cike da farin ciki Auta ya zo ya ƙadandane ni, har da kukansa yana faɗa min ya yi missing ɗina. Me ya sa na tafi na bar sa? Biba na ta dukansa. Ba ta masa homework, ba ta masa wanka. Murmushi na ina mai lallashinsa. Na kalli Biba da ta yi sumar tsaye kawai tana kallon mu. Hannunta na kamo ita ma na rungume ta a jikina. A mamakin kowa sai kawai ta saki kuka da babu wanda ya san dalilinsa. Haka dai bayan an nutsu a falon baƙi iya manyan da mu aka gaggaisa ni da Falak muka fito. Dama su Fahad ba su shigo ba, suna ɗakin Yaya Musaddiƙ abinsu. Sashin Mom muka shiga gaishe ta. Don tun da ta fito ta ga mu ne ta koma. Tana kwance a kujera ta juya ma ƙofa baya. Ko da muka gaishe ta Ummanta ta amsa wai barci take. Dariya ma abin ya bani ni kam, don na fahimci ba ta son na ganta ne kawai. Alhalin sanda muke shigowa suka fito su ma. Daga baya ne suka koma ɗakin. Ban wani damu ba muka fito. Sashin Anty Halima muka shiga. Nan ne kam muka baje ana ta shan hira har ƙanwar mijin Anty Zakiya da ta yi min ƙunshin biki ta yi mana ƙunshi, ni da Anty Falak. Sai ga Hafiz ya shigo da waya a hannu ya nuna mana. Wai mutane sun yi bidiyo ɗazun wajen siyan agwalumar da Yaya Awwab ya yi. Ga shi nan yana ta trending ana ta comment. Ni abin ma sai ya bani mamaki. Irin wannan rashin aikin yi haka har ina?
Kowa ya ji da sabgar gidansa, amma sun zauna damuwa da abin da bai shafe su ba. Wannan nunawa ta Hafiz ta sa 'yan uwa da abokanai da ba su san abin da ke faruwa ba su ma duk suka gani. Nan fa abokan wasa suka tasa ni da shaƙiyanci. Anty Falak na kare ni da Anty Halima. Sosai kasancewa a gidan Abba yau ta saka mu a farin ciki. Bayan sallar azahar sai ga Yaya Musaddiƙ ya iso. Fahad da Hafiz sun je iyafot sun ɗauko sa. Sosai gidan ya sake rikicewa da farin ciki. Sai lokacin ma na san ashe su Yaya Awwab mitin suka yi a kan batun auren Yaya Musaddiƙ ɗin. Shi Abba da bai san Yaya Musaddiƙ na da budurwa ba ya ce ya ba shi Biba. Sai da Yaya Musaddiƙ ya iso aka tambaye sa kafin a sanar masa batun Biba ya ce, ai yana da matar aure. Gaba ɗaya sai jikin Abba ya yi sanyi. Gwaggo Gudidi za ta yi batun Biba ya yi mata alamar ta bari. Haka dole ta yi shiru. Bayan la'asar muka bar gidan. Kamfaninsa muka je daga inda labarin Muhammad Awwab El Mu'az Mash da Samra Abdulwahab Gwarzo Samji ya fara kenan. Sai da na ji hawaye sun cika min ido. Don komai dawo min ya dinga yi tamkar yanzun ne yake faruwa. Bare ma da muka shiga hall na mitin aka saka mana footage na ranar taron. Hatta da inda nake ɗaukar bidiyo a wajen gawar Jaga da bai mutu ba. Rungume ni Ummi ta yi tana hawaye. Yayin da Mash ya haɗa mu gaba ɗaya ya rungume shi kuma. Ba mu baro cikin kamfani ba sai 10 da kusan rabi na dare. Muna fitowa daga kamfani tafiyar tamu ta rabu. Su Ummi aka yi gida da su, mu kuma wata hanyar daban. Ƙoƙarin tambayar sa na yi ya hana. Dole na ja bakina na yi shiru har muka iso. Wani irin mugun waro idanu ne ganin gidan da aka fara kawo ni amarya matsayin matar Mash. Ni kuma ina ɗauka matar Mansur. Rasa ma abin da zan ce masa na yi. Na saki baki da hanci kawai ina kallon sa. Ido ya ɗan kashe min tare da jan mayafina ya rufe min fuska. Sannan ya rankwafo ta bayana hannayensa duk saman kafaɗata. Cikin kunne ya furta, "Idan za a kawo amarya rufe fuskarta ake yi." Ban iya na ce masa komai ba, face murmushi da na saki ta cikin mayafin. Hannuna ya kama har ciki. Bai ajiye ni a falo ba ya kai ni har bedroom ɗin nan da tarihi ba zai taɓa mantawa da shi ba. Sai da ya zaunar da ni a saman gadon sannan ya furta. Minti ɗaya ya juya ya fita. Mayafin na ɗaga ina bin bedroom ɗin da kallo. Idanuwana cike da hawaye. Komai na dawo min tamkar yanzu yake faruwa. Sai da na ji motsin zai shigo na yi maza na maida mayafin yadda yake. Abin da ya shigo da shi ya ajiye. Na fahimci hakan ne saboda ƙamshin da ya cika ɗakin. Cikin natsuwar nan tasa ya kai zaune kusa da ni. Ba tare da ya yi magana ba ya kamo hannayena cikin nashi. Kaɗan ya murza yatsun da suka sha lalle yau wajen ƙanwar mijin Anty Zakiyya. Sai kuma ya ɗago su, duk ya kai mitsitsin bakinsa ya sumbata. Hannayen ya saki ya kama gyalen ya buɗe ni ya saka kansa a ciki shi ma. Sannan ya sake maidawa ya lulluɓe mu. Cikin wata irin murya mai taushi da sanyi ya furta, "Mrs. Muhammad Awwab." Har cikin tsakiyar kaina na ji wannan kira. A wani irin slowly na ɗago manyan idanuwana da ruwan hawaye ya jiƙe. Na zuba su cikin dara-dara ɗin cat ɗin nasa da blue ɗin ya fito sosai, da ɗigo-ɗigon gold. Idan har ka ga idanuwansa haka, to yana cikin matuƙar farin ciki ne. Babu wata damuwa a tattare da shi. Tari ne ya hana ta sukuni cikin dare. Ga barci ta kasa saboda abubuwa sun ma zuciyarta yawa matuƙa gaya. Ga shi yau Ummanta ta wuce gida. Ta yi zaton Abba zai shigo ya kwana a nan sai dai har yanzu babu shi babu alamarsa. Tashi ta yi ta shiga bayi. Kawai sai tarin ya sake sarƙe ta. Sai da ta yi sosai hannunta a saman bakinta. Tana samu ya tsagaita ta janye hannun me za ta gani? Jini a cikin hannun nata.
Wani irin tsargawa zuciyarta ta yi. Ta yi tsaye tana kallon jinin, al'amarin kamar a mafarki. Jini fa! Me kenan?
Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. To ga wannan magani hana zina. Yau abin da ke damuwar mutane, abin da ke cikin al'umma kenan. Wannan shine ake ce ma hana zina, wanda duk macen da wallahi ta tabbatar da mijinta na zina, muka yi mata bayanin yadda za ta yi ta yi wannan. Hajiya, isa da gama, insha Allahu an yi an gama, don ba za ki koma ganin shi da wannan ɗabi'un ba in Allah ya so ya yarda. Ko 'yan mata waɗanda ke wannan sha'anin, kina son ki hana ƴarki yin wannan abu, to ki zo ki mata amfani da wannan cikin iyawar Allah, wanda wani malami ya kawo mana, kuma da yardar Allah in Allah ya so ya yarda, yadda ya kamata kin kai haka nan, hajiya, kin wuce da wannan matsala.
Mijinki ne yake bibiyar matan banza a waje, ko kuma wata ce a waje take so ta ƙwace miki mijinki, ko kuma baƙar kishiya gare ki mai biye-biye. Idan kina fama da waɗannan matsalolin, wannan maganar taki ce. Na zo muku da wani sirri na mallaka. Ga masu buƙatar sirrikan mallakokinmu iri daban-daban, za su iya tuntuɓar mu, domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, makeup, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri, za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma, za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.